أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. Idan abu da muke bayani a cikin wannan channel ya yi daidai da abubuwan da kuke so, kar ku manta ku duba a ƙasan wannan bidiyo, za ga inda aka rubuta Alwahada Global Services, za ku ga alaman subscribe, ku danna, sannan ku danna alaman ƙararrawa. Wannan zai sa ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kai tsaye, abin da za mu yi magana a kai yau shine za mu yi magana ne akan yadda za a magance matsaloli da suka shafi haƙori, wato maganin ciwon haƙori ko kuma haƙora. So da yawa za ka ga wasu haƙoransu yana yin rami, sai an je asibiti a cire, in aka cire wani kuma ya ɗau ramin, sai an je asibiti a cire, haka suke fama. Wani lokaci za ga dasashi ya kumbura ko kuma haƙora su yi ta lalacewa. Ai an yi magani ba tare da wato an samu nasara ba. Ciwon haƙora akwai abin da masana da yawa suka nuna yana haddasa shi, wanda mu a nan ba za mu yi bayani akan wannan ba. Kai tsaye za mu kawo bayani ne akan magunguna ko hanyoyin da za a bi a magance wa'innan matsaloli na wato lallacewan haƙori, ciwon haƙori, kumburan dasashi da dai sauransu. A to da farko, bincike ya nuna yadda za a magance wa'innan matsala ɗin. Akwai abin da shine mutum ya zuba mai a bakinsa. Akwai mai ɗin da yake da matuƙan amfani wajen magance ciwon haƙora. Wayannan man kuwa akwai man coconut oil, wato man coconut oil ana samun shi a wajen masu Islamic medicine, man kwakwa kenan, ana samun shi a wuraren shaguna na masu Islamic medicine. In ka ce a baka coconut oil, man kwakwa, sun san shi. Ana sa man kwakwa a cikin baki, a ɗibi man kwakwa a zuba a haƙora ɗin a bakin mutum, sai ya gunda na tsawon minti 15 ko minti 20, ba zai haɗe ba sai ya zubar. Idan yana yin wannan, mai fama da ciwon haƙori ko ginan haƙori ko kumburan dasashi da sauran cututtuka da suke da alaƙa da haƙori, in kana gunda man kwakwa, coconut oil, bayan minti 15 zuwa 20 ka zubar, da safe da yamma, to insha Allah ana sa rai wannan matsalan zai kau, za ka samu lafiya. A har wa yau shi ana haɗa shi kanshi man kwakwa, coconut oil, da man simsim. Man simsim shine man riɗi, akan haɗa su wuri ɗaya. To shi ma sai a riƙa gunda kamar yadda muka yi bayani a farko, bayan minti 15 zuwa 20 sai a zubar, a yi da safe, a yi da yamma, kafin a ci abinci, kafin brush. Da izinin Allah shi ma yana sa wato haƙora su daina yin rami, su daina ciwo, dasashi ya daina kumbura. Wannan mai ɗin yana da wato anti-inflammatory properties, wato wasu abubuwa da suke yana magance dukkan matsalolin da yake sa kumburi, wato wuri ya kumbura, kamar misali dasashin mutum ya kumbura ko wani abu. To shi wannan mai ɗin yana da wa'annan sinadarai ɗin wanda yake taimakawa wajen healing na cututtuka, kuma yake yaƙan cututtuka. Saboda haka yana taimakawa wajen samun waraka daga irin wa'annan ramuka na haƙora da mutum ke samu. Baya wannan, magani na biyu shi ma daga cikin magungunan cututtuka na haƙora akwai aloe vera gel. Aloe vera gel shine in aka wannan aloe vera ɗin in aka yanka shi, akwai, zan ce ruwa kenan ko akwai liquid, ruwan da ake samu a tattara daga wannan aloe vera da daga cikin shi a tattara ruwan. To shi wannan ana gunda shi shi ma a baki.
Ma'ana ana sanya shi a cikin baki ya yi minti 15 zuwa minti 20. Shi ma wannan aloe vera gel ɗin yana da anti-inflammatory properties, yana promotion healings akan duk wani ciwo ko kumburi da mutum yake da shi a cikin baki ko abin nan. Dama shi aloe vera yana magunguna da yawa, ba zan manta ba akwai bidiyon da muka yi bayani na amfanin aloe vera da kuma yadda ake amfani da shi a warkar da cututtuka. Saboda haka shi ma ana amfani da aloe vera, waɗanda suke fama da cututtukan haƙora za su yi amfani da wannan ruwan da ake in an buɗe aloe vera ɗin ake samu, kamar yadda za mu iya ganin hoton shi a wannan bidiyo ɗin. To wannan ruwan ana amfani da shi a gunda a baki domin magance matsalan ciwon haƙori. Sai magani na uku, shi ma daga magungunan da ake yi wajen magance ciwon haƙora, shine a nemi gishiri cokali guda, sai a nemi baking powder shi ma cokali guda. Wannan baking powder da gishirin da aka haɗa sai a riƙa sawa a baki, amma ba a son a daɗe kuma ba a son yayi yawa. Sai a sa shi a ruwan ɗumi, sai a sa a baki a gunda a zubar minti 10, minti 5 a zubar, sai kuma a riƙa yi da safe da yamma. Shi ma yana magance matsaloli na ciwon haƙori. Gishiri da baking powder ko kuma gishiri kawai, ruwan gishiri ma kawai shi ma yana yin wannan magani ɗin. To sai abu na biyu daga cikin magunguna na ciwon haƙora, akwai green tea, shi ma mun taɓa bayani a kansa. Lallai green tea yana magani sosai. To shi kuma yadda ake amfani da shi, zaka dafa green tea ɗin, in ya huce sai a riƙa gundawa a baki ana zubarwa, shi ma tsawon minti 5 zuwa 10 yana duk wani tooth decay, duk wani lalacewan haƙora da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala, idan ana yin haka da safe da yamma za a samu lafiya. Wannan shine magani na huɗu daga cikin magunguna na cututtukan da suke da alaƙa da.
Sai magani na biyar
Wanda daga shi za mu sa aya kada bidiyon ya yi tsawo, shine peppermint oil, wato man na'ana'a.
ana neman.
Shi wannan man na'ana'a shi ma ana samun shi wajen masu Islamic medicine. Ka ce a baka man na'ana'a, in aka baka, an ka ga dama ka haɗa shi da coconut oil, man kwakwa. In ko ba ga dama ba, shi kanshi kurin man na'ana'a shi ma za a riƙa gundawa a baki, a riƙa sawa a baki, sai a bar shi tsawon minti 15 zuwa 20 a zubar, da safe da yamma, da safe da yamma. Shi ma yana magani na lalacewan haƙori da cututtukan haƙora. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin magunguna na haƙori. Sai ku ci gaba da bibiyan wannan channel mai albarka. Za mu ci gaba da wato zaƙulo muku magungunanmu na gida na maganin cututtuka daban-daban. Kuma muna ba da shawara ko da yaushe a riƙa neman shawarwarin likitoci. Ga waɗanda suke son tuntuɓar mu, lokacin tuntuɓar mu shine ƙarfe 9 na safe zuwa 4 na yamma. Kai tsaye mutum zai mana bayanin matsalarsa, idan tambaya ne ya yi tambayan kai tsaye, in ko maganin mu yake so a haɗa a tura masa, kasantuwar ya fi son ma ya karɓi magani daga wurinmu, shi ma ya ce magani yake so na abu kaza, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga mun taimaka a wannan janibin. Allah ya taimake mu, Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu. Da wayannan kalamomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala